Kotu ta umarci Majalisar Dattawan Najeriya da ta gaggauta janye dakatarwar da ta yi wa Natasha. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta umarci shugabancin Majalisar Dattawa da ya gaggauta janye dakatarwar da ya yi wa Sanata Natasha Akpoti Uduaghan. A lokacin da take gabatar da hukuncin, mai shari'a Binta Nyako ta ce dakatarwar watanni 6 da aka yi wa Natasha ya yi yawa kuma ba shi da wata madogara a shari'ance. Kotun ta yi watsi da sashi na 8 na dokar Majalisar Dattawa da sashi na 14 da na dokokin iko da damarmaki na majalisar. Kotun ta bayyana cewa waɗannan dokoki ba su fayyace tsawon lokacin da za a iya dakatar da ɗan majalisa ba. Kotun ta ce tunda har ɗan majalisa yana da damar zama a majalisa na kwanaki 181 a kowace shekara, hakan yana nufin dakatar da ɗan majalisa na watanni 6 ya saɓa wa ƙa'ida, sannan an tauye waɗanda yake wakilta haƙƙinsu. Kotun ta kuma ce majalisa tana da damar hukunta duk wani ɗan majalisa da ya yi laifi, amma kuma bai kamata a tauye wa ɗan ƙasa damar samun wakili a majalisa ba. A ɓangare guda kuma, kotu ta samu Natasha Akpoti Uduaghan da laifin saɓa wa umarnin kotu ta hanyar rubutun zolaya da ta yi a shafinta na Facebook a ranar 7 ga watan Afrilu, inda take bayar da haƙuri amma ta hanyar zolaya ga shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Kotun ta ce rubutun cin fuska ne ga umarninta, sannan ta umarci Natasha da ta rubuta saƙon bayar da haƙuri a shafukan jarida guda biyu da shafinta na Facebook. Har ila yau, kotun ta ci tarar Natasha naira miliyan 5 bisa rubutun da ta wallafa a shafinta na Facebook.